To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wane lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe, 'yan kallo da ma kuma wato makaɗan dambe. Wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai da 17 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, ga mu a jihar Nasarawa mun sake farauto Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa Maraban Nyanya. Kuma za mu tattauna da shi akan batutuwa aƙalla guda uku. Na farko, za mu ba wa Idris Ɓamɓarewa dama ya yi ta'aziyya ga tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda Allah ya wa rasuwa. Na san zan so a al'umma za su so su ji daga bakin irin masu gidajen dambe wajen ta'aziyya wa al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sannan abu na biyu, za mu zaƙulo wato irin wasan da Idris Ɓamɓarewa zai haɗa wannan ladi a gidan dambensa da ke nan Maraban Nyanya. Kafin in ci masa albasa, in ari bakinsa in ci masa albasa, zan so in ba shi dama domin ya gaida masu kallo na duniya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Idris Ɓamɓarewa, zan so ka gaida masu kallon ka.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa'yansu sun san wannan fuska, wa'yansu kuma ba su sani ba, saboda ita duniya yawa gare ta. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyoyin masu ƙungiyar dambe na Najeriya gaba ɗaya. Sarkin yaƙin kuma injiniya A Sule, sarkin yaƙin kuma Dr. Bello Bodejo.
Bello Bodejo.
Sarkin Fulani na Afirka gaba ɗaya.
Su kaɗai ne title ɗin, ba akwai saura guda ɗaya ba?
Bari a bar shi a haka saboda kan sunan yayi yawa.
To shi kenan. To Ɓamɓarewa, zan baka dama, na san ka san an yi babban rashi a Najeriya. Wanda tsohon shugaban ƙasanmu Janar Muhammadu Buhari, Allah ya masa rasuwa. Zuwa yanzu na san ba mu ji gaisuwa daga bakin wasu ƙungiyoyin dambe ba. To zan so ka yi amfani da wannan damar domin miƙa wa 'yan Najeriya ta'aziyya da ma duniya baki ɗaya.
To jama'a, na ƙara dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama duk wani mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Kuma muna ta'aziyya ma shi shugaban ƙasanmu, tsohon shugaban ƙasanmu Janar Muhammadu Buhari, saboda rasuwan da ya yi, kuma ɗan uwanmu ne. Bayan rasuwan shi mun ringa ganin ƙalubale na mutane, wa'yansu suna farin ciki, wa'yansu suna bakin ciki. Dama sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mutuwa duk wanda ya rasu, walau ka san shi ko baka san shi ba, ka mai alhinin wannan mutuwa, saboda tana kan kowa. Ita riga ce a jikin kowa. Amma wayansu sun fito suna farin ciki. To amma abin da bai dame ni ba shine, ni ma shugaba ne na wani gefe iya gwargwado inda nake. Saboda idan za ka yi shugabanci ko da ɗan kaɗan ne, ba za ka taɓa yin daidai wa mutane ba sai Allah. Kuma sannan shi Janar Muhammadu Buhari shugaban ƙasa ne na Najeriya gaba ɗaya. Najeriya kuma babban ƙasa ce wanda ba ka isa ka yi ma mutane daidai ba sai Allah. Abin da nake so mutane su gane, wayanda suke dariya ko kuma suna ihu, su tabbata cewa mutuwar nan za ta zo kansu, da wanda suke cewa sun yafe da wanda suke cewa ba su yafe ba. Kuskure ne ma mutum a ce wani bawa ya rasu kana cewa baka yafe mishi ba abin da ya maka, saboda shi mutuwa tana kan kowa. Saboda ai shi shugaba ne, bai isa yi ma mutane daidai ba. Idan yau za ka yi shugabanci, dole sai ka taka wani, wani kuma ka gyara mishi.
Haka yake.
Saboda haka ina kira ga wayannan mutane su yi koyi ga sunnan manzon Allah. Duk wani abu da za a yi na rayuwa, mutum ya koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So gaskiyar magana, wayannan mutane ba mu ji daɗin abin da suke yi ba, kuma in masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su.
Idris Ɓamɓarewa, na san a al'ada ba muna tunkarar ranar Ladi, kuma ranar Ladi ita ce za mu iya cewa rana da dukkan wani mai kallon dambe za mu iya cewa kamar sallarsa a nan jihar Nasarawa, musamman a wannan gidan damben naka. Mun saba, ko in ce 'yan kallo sun saba, duk sati kana haɗa musu wasa, wanda wasan nan kuma wasu suna fita da farin ciki, wasu kuma su fita da baƙin ciki, wasu su fita da nishaɗi, wasu kuma su fita da baƙin ciki.
Abin da yasa na ce wasu su fita da baƙin ciki, wasu su fita da farin ciki shine ɓangarorin na wasa uku ne. Kudu, arewa da gurmaɗa. Idan ka haɗa wasa tsakanin ba'are da ba gurmaɗa, idan aka buge gurmaɗa to dole gurmaɗa za su fita da baƙin ciki. Idan aka buge ba'are dole arewatawa za su ji haushi. Idan kuma aka haɗa dambe tsakanin kudu da gurmaɗan aka buge kudu, dole kudu za su ji haushi. In aka buge gurmaɗa dole gurmaɗa za su ji haushi. To amma mun san wasa ne. Wannan satin wanne wasa ka haɗa wa al'umma? Ni ina da wasan da nake so, kamar yadda mutane suke mana comment cewa a jihar Nasarawa a kawo wani, a kawo wani. An ba zan gaya maka wanda masu kallo suke cewa a kawo ba, sai ka faɗi wasan da ka haɗa wa al'umma tukunna.
Wasan da na haɗa wannan sati ajo ne wanda za a yi ma wannan yaro na Bakude, wanda na sa damben yar mage da shi da Bahagon Ramadan, wanda Bahagon Ramadan a wannan sati da ya wuce ya buge ɗan Bakude, kuma ya ce shi yanzu babu wanda yake jira ya ga ya buge kamar yar mage. Kuma kowa ya ci alwasi za a yi wannan dambe da yar mage. Sai kuma dambe na biyu dogon Ale, dogon Shamsu da shi da dogon dogon Mai Takwasara, dambe na biyu kenan.
Haka.
Akwai kuma shagon ɗan Asibi wanda yake gefen Gurmaɗa, da shi da ɗan Aliyu ɗan Shago.
gurmaɗa.
Akwai kuma dambe wanda muka haɗa Sha'aike da shi da autan na Aisha. Dama damben dambe ne na ɗaukar fansa.
Haka ne.
Saboda a can da aka yi dambe Warriors, Sha'aike ya cire autan na Aisha. To za a zo a maimaita wannan dambe. Sannan akwai dambe tsakanin shi mai gidan shagon ɗan Asibi da shi da autan ɗan Bunza, dama an taɓa yin wannan damben.
Ɗan asibin kansa.
Eh, ɗan asibin kansa da shi da autan ɗan Bunza. Za a yi wannan dambe a cikin wannan gida.
Haka ne. To ɓanɓarewa, wannan wasa gaskiya wasa ne masu kyau. Duka wasa ne wanda za a iya cewa idan ka biya naira, ana biyan naira 1,500 a shiga wannan gidan dambe. To amma ni a yanda nake hasashe wannan wasa ko 2,000 ka biya bai tsada ba, saboda wasa ne masu kyau. Bara mu tafi kafin zo in ɗauki wasan ɗaya bayan ɗaya mu ɗan yi sharhi a kansa. Akwai wasan da mutane suke so ka haɗa musu. Kuma zan so ka ɗan yi wa mutane masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram. Masu bibiyan mu, akwai wasan Bahagon Alkamsila da suke so a sake maimaitawa da Alhassan a wannan gidan damben. Mutane suna ta alwashi cewa ya kamata a maimaita damben Bahagon Alkamsila Alhassan a wannan gidan dambe. Kana ganin akwai alkawari na cewa za a yi musu wannan wasa ƙila sati mai zuwa ko kuma wani satin ne?
In masha Allahu, saboda satin da ya wuce mun so a yi wannan wasa amma mun ɗaga shi saboda akwai ɗan yanayi na damina. In masha Allahu za a yi wannan wasa a wannan gida, kuma wasan zai ka'itar sosai. Saboda shi ma Bahagon Alkansila abin da yake so ya ga an haɗa kenan.
Yana neman fansa.
Sannan duka damben dambe ne na neman fansa, kuma dambe ne wanda zai ba da sha'awa. Saboda haka kuma dukansu matasa ne, kowa bai jin tsoron kowa kuma kowa bai da haƙuri. A gaskiya damben dambe ce mai kyau, kuma in Allah ya so yarda za mu yi ƙoƙari mu haɗa wannan dambe, saboda dambe ne wanda masoya kallon dambe suke so. Duk damben da 'yan kallo suke so shi muke ƙoƙarin mu haɗa. Kuma wa'yansu damben ma akwai damben matasa ƙananan yara wadda ake yi wanda 'yan kallo suna jin daɗin shi.
ba ma lissafa ma da shi.
Yawa To idan muka duba damben da 'yan kallo suke so, in masha Allah shi za mu ƙara haɗawa. Sannan shi wannan yaro nan Bakude shi ma za mu ƙara haɗa shi dambe da shi da Bahagon Ramadan idan Allah ya kai mu a ranar Lahadin. Saboda shi ma ya zo da hushin yana so ya rama wannan kisa din, saboda wancan satin ya buge Bahagon Ramadan, kuma ga wannan satin shi Bahagon Ramadan ya rantse sai ya rama kuma ya rama. Sannan shi yaron ma ya ce kuma shi lalle lalle a sa mai dambe, da ce mai to ba damuwa ya zo. In ma ba su yi da safe ba za su yi da yamma masha Allah.
To da ai Bahagon Ramadan yana da dambe da yar mage kaga.
Eh, da a yi da safe da shi da yar mage, da yamma kuma sai a yi da shi dan Bakude.
kuma su yi da ɗan Bakude.
Eh.
To bara mu ɗau wannan wasa ɗaya bayan ɗaya a ɓanɓarewa. Na san harkar dambe, kafin mu ɗauki wannan wasan, wai a harkar damben nan Idris Ɓamɓarewa, ina ne kake so ka kai wanda baka kai wannan matsayi ba a yanzu?
A yanda nake so in kai wanda ban kai ba yana wurin Ubangijin da ya halicce mu. Saboda ita rayuwa kar ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba. Saboda Allah ya riga ya iba mana iya kwanakin da za mu yi a rayuwarmu da kuma adadi. Amma mu abin da muke so, kamar yadda 'yan fim ɗin nan da mawaka ake zuwa har a ɗauke su har misali kamar federation, kamar fadar shugaban kasa, an san da su da sauransu, kuma ana ɗaukaka su, ana kyautata, ana abin nan nasu, mu ma ya kamata a ce an mana wannan. Saboda menene? Yanda su suke tara jama'a, mu ma haka muke tara jama'a. Ko ba gaskiya ba ne ba? To muna son mu ma duk wani abin da za a yi da mu a harkan siyasa, ba wai matakin state ba kawai, Amma har matakin federation a ce ana yi da mu, saboda mu ma 'yan Najeriya ne, kuma mu muke da matasa. Muna so mu ma a tafi da mu, duk wanda Allah ya ba. Kamar mu a siyasar mu na jihar Nasarawa, muna da mutane da muke bi, a manya-manyan 'yan siyasa kamar su Turakin Maradu, da kuma mu duk gwamnan da aka, duk fatin da ya fito aka ce mana ga wanda zai rinjaya, ga wanda zai ci, shi muke yi. Alhamdulillahi, yanzu muna jira kawai kes idan gwamnan jihar Nasarawa ya ce a ga wanda za a zaɓa, har ya gaya wa shugabanninmu kamar su Turakin Maradu ga wanda za a yi, to mu ma su za mu bi. Mu ba mu da jayayya. Muna so kuma matakinmu na siyasa ba wai zamanto na jiha ne ko na local government ba, iya a nan ta saya.
Na ƙasa ne.
Yawa, ya zamanto na ƙasa ne gaba ɗaya. Kamar jihar Kano kaga ga Mamman Bashar Ɗan Liti, a jihar Katsina ga Aminu Dan Auta, Sokoto ga Tambuwal, a nan Abuja ga Ali Zuma, a Lagos ga Aminu Goji.
Aminu Dan Auta.
To ya zamanto ga jihar Kebbi su Faruku su sauransu. To ya zamanto cewa mu ma muna da Muna da ƙungiya wanda daga federation ana taimaka mana.
Kamar ƙungiya. Tunda kuna da matasa.
Tunda muna da matasa. Kuma mu ma muna siyasan nan, kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma matasa ne mu.
Haka ne.
To matakin da muke so mu kai kenan. Kuma wannan harka mutane su yi la'akari, ba wai don abin da za mu samu muke yi ba, muna yi ne don mu taimaka ma 'yan uwanmu matasa. Saboda duk matashi da ya zamanto yana da abin yi, ba ruwan shi da kayan wani.
Haka ne.
Saboda shi rayuwa daga gani ka tashi ka zama kana da business shine rufin asirinka.
Kana da abin da kake taimaka 'yan uwa da iyaye ba.
Saboda haka muna kira ga 'yan siyasar mu na Najeriya su ci gaba da tallafa mana, kuma suna tallafawa ɗin amma su ƙara, saboda harka ne muke na jama'a. Kuma muna miƙa musu godiya, kuma muna fata Allah ya ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Idris Ɓamɓarewa, kafin mu karkare wannan shiri, na san kamar yadda na gaya maka za mu ɗauki wasan nan ɗaya bayan ɗaya.
Allah kuma ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya.
Bara mu fara da wasan Bahago Ramadan da 'Yar Mage. Wasan Bahago Ramadan da 'Yar Mage wasa ne wanda za mu iya na ɗaukar fansa. Tunda yanzu Bahago Ramadan yana da biyu, ya buge 'Yar Mage sau biyu, shi kuma 'Yar Mage ya buge Bahago Ramadan sau ɗaya. Kaga wasa ne wanda yake kowa zai iya yin sa. Ko dai wannan ya ƙara ya zama uku, ko kuma wancan ya ƙara ya zama 2-2. Ka san haka wasan zai kasance. Dole sai an yi ɗaya a ciki.
A to ai mu duk yanda aka tashi.
Yawa, dole sai an yi ɗaya a ciki.
Ka san Barkaci mu ƙungiya ne, ba mu cewa wai wani shi zai buge wani, wannan na Allah ne.
Eh, amma ai a hasashe na san idan ka duba masu kallo, musamman su Kudawa, suna da cikin Ramadan, Bahagon Ramadan. Saboda shi 'Yar Mage yana cikin yara masu tashi a kudu, kuma a ce ga wani ya zo ya masa kisa biyu, kaga dole suna da wannan fushin na wannan ɗaukar wannan fansa. To za mu so mu ga abin da zai kasance ranar Ladi. Masu kallo, na san idan kuka yi tururuwa kuka zo, za ku ga abin da zai kasance a gaban ku, ba wai sai kun kalla a waya ba. Ka san ayi a gaban ka yafi ka kalla a waya.
Masha Allah.
Sai mu je damban shi Dogon Shamsu da Dogon Dogo. Na san damban ma ba a taɓa yin sa ba.
Ba taɓa yi ba.
Ba a taɓa yin sa ba. Wannan shine ba a ma taɓa ba a ma taɓa yin sa ba.
In ma dai an yi to ba nan ba, ina ganin sai dai a wani
Saboda lokacin Dogon Dogo ya fito, Dogon Shamsu yana injury. To damban na san Dogon Dogo da yaro ne mai lokaci, kuma shi ma Dogon Shamsu dai gashi nan kaga ya dawo da ƙarfin sa, ya dawo damba da ƙarfin sa. Kaga za mu iya cewa shi ma damban sai an tashi. Sannan shi wannan dambe na Sha'aike da Autan na Aisha, shi ma damban na ga sau ɗaya aka taɓa yin sa ma a wannan gidan damban.
So ɗaya ne.
Ba mu sani ba ko akwai fansa ko babu, shine za mu so dai mu ga abin da zai kasance a tare da a fafata wannan dambe. To Idris Ɓamɓarewa, abu na ƙarshe, wani jan hankali za ka yi wa su 'yan damban kansu? Ka san wasu 'yan damban za ka ga wai in an buge ka ba za ka ɗaukar dara ba. Ko ka tada rigima, ko kuma ka ce ba kisa ba ne. Irin wannan dai kejar, irin kejar ta 'yan dambe.
In ka ji ana buge ɗan dambe bai ɗaukar dara ba, ba kisa ba ne, ya zama wasan yara.
Wato kamar in kaga irin kisan ɗan bakude, kaga wannan ba zai gaddama ba.
Yawa, Eh, ana zargi ne an buge mutum, shi kai shi ma bai sani ba. Amma an buge ka an shanya ka, ka tashi da kyar, kaga ai babu wata jayayya.
Za ka zo kana tambayar cewa wai kisa, wai a zo a ɗaure, ba kuma san an kisa ko ba a kisa ba.
Yawa, to shi ɗan kallo ai abin da yake son gani kenan. Kuma ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa wannan zuwa Maraba wannan satin, za a musu wasan da ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan sati in masha Allah. Kuma muna fata Allah sa a yi wannan wasa lafiya a tashi lafiya.
Akwai damben ɗan Alin ɗan Shago wanda ka haɗa da waye ka haɗa?
Shagon ɗan Asibi.
Shagon ɗan Asibi, shi ma na san damben sun taɓa yi ko a gidan nan ko?
An taɓa yin damben amma ba ta yi kisa ba.
Ba ta yi kisa ba ko? To wannan karan za mu so mu zuba ido mu ga yadda damben za ta kasance, za ta yi kisa. Gurmaɗa, Kudawa da kuma 'ya'yan Jamawa. Na san Kowa yana zuba ido ya ga waye gwaninsa. To ba wai ka kalla a waya ba, in kana kusa to kai tattaki ka zo wannan gidan dambe domin ka warware ayi a gaban ka, ka ba idan ka abinci. Kar ka ce sai ka jira an sa a yanar gizo kafin ka kalla. Wannan shine shawarar da zan baka. Kuma idan ma baka zo da wuri ba, na san ba za ka samu wuri ba kamar ranar Ladi ɗin nan.
Sannan garkuwancin da ya kira mu ya ce shi ma yana hanya.
Garkuwancin da yana hanya zai mun ga yayi dambe ma a Sokoto,
Allah da shi da ɗan Aliyu.
To masha Allah. Za su yi tattaki zuwa Maraba.
Kuma ya ce yana hanya, to amma ka san sha'anin ɗan dambe, ba za mu sanar da wasan shi ba sai in ya zo mun gan shi.
Sai ya duro.
Sai
Ni ma ya kira ni jiya da daddare gaskiya wajen ƙarfe 3n dare, amma dai bacci ina bacci ban ɗaga masa waya ba. Amma na san kila abin da yake so ya gaya mun.
To Allah kawo shi lafiya.
To masu kallo, kamar kullum, kamar yadda kuka sani, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau da gobe da jibi da ni za ku kasance domin kallon mu da kuma kallon irin wasannin da mu dinga kawo muku na dambe ko firarraki na nishaɗantarwa. Za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan. A YouTube za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka a Facebook masu bin mu kenan za su lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a TikTok da kuma Instagram da X wato Twitter kenan, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun ido waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasanni na dambe da muke kawo muku. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.